نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan masallaci na Juma'a da ke cikin wannan jami'a ta kimiyya da fasaha ta jihar Kano da ke nan garin Wudil. A yau Talata 25 ga watan Safar, watan biyu, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda kuma yau 19 ga watan takwas, miladiya ta 2025, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda idan ba manta ba muna cikin tafsirin Suratu Maryam alaiha salam, wanda kuma muna da dai kan aya ta 65, kuma akan ta za mu tashi insha Allah. Kuma idan ba manta ba, wannan shine zaman mu na 26, majalisun mu na 26. Kamar yadda na faɗa, muna tafsirin aya ta 65, faɗin Allah rabbus samawati wal ardi wama bainahuma, wanda a nan muke. Kuma haɗuwar mu da bayanin halittar Allah subhanahu wataala ta sammai da ƙasai da girman su da nuna buwaya ta Allah subhanahu wataala ta yadda duk inda ka je zaka gani, ya sa maka ɗanya da zango. Amma akwai ragowar ayoyi wanda suke da alaƙa da wannan, da haka suna nan gaba da surorin gaba da sauransu. Kafin mu ci gaba da tafsiri, akwai tambayoyi. Mai tambaya ta farko ya yi tambaya ne kan abin da yake da alaƙa da fassara ayoyi da muka yi sati biyu da suka gabata game da abin da ya shafi halittar sama da ƙasa. Sai yake cewa wannan ko shi ne ya sa, ko kuma sai yake tuna mashi da cewa idan wani lokaci na ja sallah a wannan masallaci ina karanta faɗin Allah was-samaa banaynaha bi'aidin wa inna lamusiun. To sai ya ce to ko shi ne dalili, ko kuma me ke cikin hikima ko darussa da ke cikin ayoyin wanda yasa nake yawan karanta su. Yace in akwai a faɗa don su ma su koyi ko kuma su ɗauka. Takardun suna nan gurin, yanzu na taho da su a hannuna wajen ɗauko wannan abin na aje su. To wannan ayoyi ko waɗannan ayoyi suna ɗauke da darussa masu yawa ma kuwa. Was-samaa banaynaha bi aidin, Allah ya ce sama kuma mu ne muka gina ta da ƙarfinmu, ba hannu ba, ƙarfi na Allah na buwaya tashi subhanahu wata'ala. Yace was-samaa banaynaha, sama mu muka gina ta bi aidin, da ƙarfinmu na kudura na iko, wa inna lamusiun, mu masu yalwatawa ne, da ta kai da faɗi, kowace ƙasa ka je akwai ta, kowane yanki ka je akwai sama, ba inda babu sama. To lamusiun masu yalwatawa ne ta fuskar yadda sama ta gaji yadda ko ina akwai ta. Wal arda, ƙasa, farashnaha ko farashna, mun shimfiɗa ta ita ƙasar. To Allah yana son a gode mishi, yana so a yabe shi, yana so a majjada shi, yana so a wahada shi. Amma a mafi yawan lokaci muna da kusuri, wato kusuri muna tauye wani abin da ya kamata a ce mun zo da shi wajen girmama Allah subhanahu wataala. To kawai sai Allah ya gode wa kansa da kansa kawai, sai ya ce fa ni'mal mahiduna, madalla da masu shimfiɗa ƙasa mu, inji Allah, madalla da irin mu da muke wannan halitta. To idan Allah ya yabi kansa da kansa, ya kamata kai tunani wanda sako Allah yake so subhanahu wataala mu fahimta a ƙarƙashi. Dan haka wal fa ni'mal mahidun, sai Allah ya ce wa min kulli shay'in, komi da ka gani, kalakana zawjaini, mun halicce shi nau'i biyu, akwai namiji akwai mace, mutane, a aljanu, a dabbobi na gida ko na daji. Dan haka akwai maza akwai mata.
Komi wa in min wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkaruna, kwai tunani ku gane komi Allah shi kadai ne, ɗaya ba shi da na biyu subhanahu wata'ala. To sai Allah ya ce fafirru ila Allah, ku ruga a guje zuwa wajen Allah, ku darkaka a guje, ku maida lamuran ku zuwa ga Allah. Al'allama al-Qalamuni ya rubuta littafi mai suna Fafirru ila Allah. Littafi ne wanda yana da kyau a ce an karanta shi, abubuwa da dama da ya kawo. Fafirru ila Allah, ku ruga guje wajen Allah. Abin nufi, ka maida lamuran ka zuwa Allah, ayyukanka gaba ɗaya na rayuwa ka maida su zuwa ga Allah. In ka rasa, ka ce Allah, kai baka buƙatar komai, mu ne masu buƙata, Allah kai mun. Allah ba wanda zai bani sai kai, da kai na dogara, kai ne mahalicci na, kai ne majibincin lamurana, kai ne mai mini. Allah kai mini ta inda nake tsammani da inda ba na tsammani, Allah ya mun. To sai ka ga abin da Allah zai baka. Mai da lamuranka zuwa ga Allah, ka zama mutumin kirki. Mai da lamuranka zuwa, kana tuna mutuwa, sai ka ce Allah kai ka yi ni, mutuwar nan kai ka yi ta, mala'ika da zai ɗaure Allah kai ka yi shi, lokacin da zai ɗaure na kai ka ba shi dama. Allah ka gafarta mini. Allah in mala'iku sun zo ɗaukar raina, Allah ka sa mala'iku rama su zo. Komi ka mai da lamuran ka zuwa ga Allah. Wani ya zo ya ma ɓatanci, ya zage ka, ya wulaƙanta ka, ya aibata ka, in ka kalle shi ɗayan biyu, Allah laifi ne maka, zunubi ne maka, shi yasa ka jarabce ni wannan har ya zo ya mun haka. Allah na yafe mishi. Ka mai da lamuran ka zuwa ga Allah, sai ka tafiya ka abinka. Allah ila wannan bawan ya zo yi min wannan abin ne don wata daraja da zaka bani, Allah ka bani wannan daraja, ka gafarta mini shi, kuma Allah ka yafe mishi, na yafe mishi. Ka mai da lamarin ka zuwa ga Allah. Ka yi wanka ranar ɗaurin aurenka da fararen shaddarka da farar hularka mai tsada da kayanka masu tsada, matarka ɗauko manja soyayye tafasashe ta kwaro maka, Allah na mai da lamurana zuwa gare ka, Allah kai ka kada na yafe mata. Allah aure dai sai an yi e ɓata kaya wannan dama kala 10 ne, da haka in kin ɓata wannan ba matsala, akwai wani. Allah ita kuma na yafe mata, shedan ne ya zuga zuciyarta ta mun, na yafe mata. To ya zaka nuna kenan lokacin da ta ɗauko ta kwara ma sai ka ce subhanallahi, sannu baki ƙone ba dai ko? Ma'ana yanzu ka damu baka damu ba, mata ita kake ba kai, to zai bata mata dai, baki ƙone ba dai ko? Ba abin da ya same ki, subhanallah subhanallah, abiya maga hannun me kai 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 kai, ina zuwa bari ki ga kai kuma sai ka arce ba ka fita ba. Ragowar da suke gidan abokanka sai ka je ka canza kaya ka saka, ka mai da lamarin ka zuwa. In ka biye mata lokacin wajen ɗaurin aure ne ba ta so ka je ta lahana kafa ango da dalhani akwai matsala. To shedan ne ya zo ya zugo ta, sai ka ce Allah na mai da duk abin da kai, ka mai da lamarin ka zuwa ga Allah, Allah zai maka. To fa firru ila Allah, komi Allah bai iya ba kai muni, komi ka mai da lamarin ka zuwa ga Allah, sai ga Allah ya Allah ni a karatu bana zuwa na ɗaya, wani ma sakan ɗin lo ne, lowar da zai yi ƙasa ya ƙasa, to amma albarka fa, ko lowa ko ba ko waye kai ka samu albarka, ni Allah ni ko ma na nawa ni dai Allah ka sa albarka ciki. To idan Allah ya sa albarka sai turawan ajin, wallahi yaron fa ba ma wani jan ito, amma Allah ya daga shi yanzu. Kai ka gama jan an janye ka da tashin hankali, yaron ka san ba wani ja, mu muka taimaka mai, eh to ku kuka taimaka mai, yanzu kuma ya dogara ga Allah, Allah ya daga darajar sa, yanzu shine sanatan. Kai kana nan kana fama da Allah, ƙarshen wata kana duban wata, kana duban. To Allah ke ika ce Allah yi mun, ni ba da komai, Allah kai na dogara kai mun. Shikenan kana tunanin kana ana gifted gifted, ba kwakwalwarka da tunaninka kai suke ba da komai ba, iyawa a je ta gefe. Shi yasa sai ka ce la haula wala quwwata, Allah ba dabara ba iyawa ba wani kwarewa babu wani ƙarfi, kai ne dai Allah. Wallahi in Allah ya fara zubo maka kabaki na kowane ɓangare na alkhairi da zaman lafiya da kwanciyar hankali, sai kenan sai a zauna lafiya. Fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne game da Allah, gargaɗin a fili. Wala taj'alu ma Allah, kar ku sanya wa Allah kimi ko tamka ko sa'a da kowane mutum. To kaga ayoyin sun tattaro tauhidi, kadaita Allah, mai da lamura zuwa ga Allah, girmama halitta Allah, girman Allah. To wannan shi yasa muke yawan karantawa a sallah da wasu gurare da sauransu. Sai mai tambaya guda biyu ce, amma na ga kaman mai rubutun iri ɗaya ne, kuma tambayar kila ko yayi ta wani satin ya ji ba a karanta ba ya ƙara maimaitawa. Amma dai koma dai waye mai tambayar nan, Bagwari ne wajen rubutu. Tambaya ta farko ko takarda ta farko na ɗauka kuskure, to sai na ga ta biyun ma da irin rubutun ne. Bayan ya sallama ya ce yana cikin wata damuwa, dan Allah mai mishi addu'a Allah ya bashi sa'a, domin ana mai gori. Ai kaga Allah ya baka, Allah ya bani sa'a kan wani abu da na sa a gaba. To ma in ana ma gori akan me? Idan kai ɗalibi ne ana ma gori kan karatu, kaka damu, ka dogara ga Allah, ka tsaka karatu da neman albarka, kuma kaka sa gori. Ka san akwai wani babban yayan mu, ka san yana zuwa Dubai duk ƙarshen wata, so shine muke magana mun a'a a Dubai ɗin nan ka nuna ba ma ka santa ba, fadda rai da ka san Dubai ko zaka je Dubai. A ina kake? A Makoli, tsaya iya Makola. Idan ka saka sai kai ta ƙarya, wanda suka wuce sai ƙarya banza nan ya mana ƙarya, ka gani? Sai su su zo su wuce, kai har yanzu kana Makola ka. Tsaya iya Makola, ka miƙa wa Allah komai, ka ce shi zai maka, sai in Allah ya so sai daga darajarka. Amma kai ta kuri muna da wani yaya ce kai duk ƙaryar banza ce. To kuna da yaya, lokacin da ya gwada sai custom suka kama. To sai yaya custom sun kama kayan da wani ya zo yana korafi, sai da aka biya miliyan 25. To miliyan 25 su kayan nawa, riban nawa za a ci? Duk kayan da ka biya musu naira miliyan 25, to su kayan riban nawa za ka ci a ciki? To kakkace ai ina da wa, ina zuwa Dubai, ina a'a, magana UK ƙyale ta. Kana zaune sai ka ji ana ta kiranka, Allah ya kira ka, sai ka je wata ƙasa, ƙasashe da dama, kai ba ɗan kowa ba, sai ka taka jirgi a dangin ku, kai ka kafa record, ka je guraren da ba wanda ya taɓa zuwa, ka je ka dawo. Wasu yadda ka san ka dawo daga Madina, ai ta zuwan kallon ka, ka je India ko ka je Pakistan ko ka je ina ko, saboda me? Allah ya sa albarka. To komai za ka yi albarka. Dan haka muna addu'a Allah ya sanya wa rayuwarku albarka, Allah ya sanya wa karatunku albarka, Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Kamar yadda na faɗa, za mu tashi faɗin Allah subhanahu wataala, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته. هل تعلم له سميا؟
Allah ya ce rabbus samawati wal ardi, Ubangiji Allah shine mahaliccin sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, sama da ƙasa. Sama shi ya halicce ta, ƙasa haka, to tsakanin sama da ƙasa halittun da ke ciki. Wanda ya wannan, ko ba komai da hankali da ilimi da tunani ya cancanta a bauta mishi. Sai ya ce fa'budu, ma'aikin Allah ka bauta wanda ya wannan halitta, shine Allah. Bauta mashi. Wastabir li ibadati, ka yi haƙuri wajen bautar. Bautar daban, haƙuri wajen bautar daban. Hal ta'lamu lahu samiya, kai ka taba jin mai sura irin na wannan? A ce sunan ɗan Allahu ka taba ji a duniya? A ce sunan halitta Allahu ka taba ji? Kai tunda kake ka taba ji an ce wani sunansa Ar-Rahman? Mai wannan sunan shine ɗaya subhanahu wata'ala. Mun sha faɗa muna maimaitawa, Allah shine kaɗai Allah. Dan haka haƙuri wajen tunda ya ce fa'abuduhu, bari mu ɗauki gaban farko, fa'abuduhu, ka bauta mashi. A'a, bautar Allah shine ke gwada bawa ya kai bawa. Bautawa Allah da bawa zai ya kaskan da kai. Dan adam yana da tashrifin fuska, fuska tana da kima daraja a gurinsa. Sai Allah ya ce ka kifa ta ƙasa, hanci duk Bahaushe sai ce ya lakuce mashi hanci, ma'ana an kaskantar da kai. To wannan hancin da kake ji da shi, shi ake so sai ya taba ƙasa. Ba wanda zaka yi wannan duk duniya sai Allah. Goshinka, hancinka, tafukan hannuwanka ka buɗa su, ka faɗi, ka ƙanƙan da kai zuwa ga Allah, shi kaɗai zaka yi haka. Ba wanda zaka yi wannan sai shi subhanahu wata'ala. To bautan nan tana da faɗi, amma bari mu fara ɗauka wanda kuka fara ta fara zuwa zukatan. Bautan Allah subhanahu wata'ala, sallah ita ce ta fara zuwa zuciyarmu. Kafin ta zaka zo azumi, zaka zo zakka, zaka zo aikin haji. Da zakka da aikin haji ba kowa yake da wannan damar ba, amma azumi in da sallah, to wannan kowa yana da wannan damar, sai wanda yake lalura in ita ce ta cin mishi.
To Allah ya ce a bauta mashi. A wani gurin Allah ya ce wa abudu rabbaka.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Kaga nan ma umarni Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa abudu rabbaka, ka bauta wa Ubangijinka hatta ya atiyaka yaqinu, har yaqini ya zo maka, ma'ana har mutuwa. In ka fara sallah sai mutuwa, in ka fara azumi sai mutuwa. To idan da sallah da azumi sai mutuwa, duk ayyukan da zaka yi a rayuwarka mutuwa ce za ta raba ka da su. Da haka ka bauta wa Ubangijinka har mutuwa ta zo maka. Annabi Musa, Allah yana ƙaunarsa, yana son shi, amma kuma shi ya zaɓe subhanahu wataala, amma tare da haka ya ce wa ana tartuka.
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى.
Yaya?
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني.
Sannan
فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Allah ya ce wa ana tartuka, Musa ni na zaɓe, la ilaha illallah. Gwamna ya kira ka ya ce zo, duka mun yi bincike ba wanda ya kai ka nagarta, ni na zaɓo ka ni da kaina, wannan na yarda da kai. In dai a gwamnatin nan ne har mu gama tinuwa mu baka da zunubi a guri na, na gama yarda da kai. Ka tashi fitowa. Lokacin da aka ɗauke ka za ka tafi gamman house, kana tunanin wanda laifi kai, zuciyarka ta baka za a baka kuɗi ne, kuɗin ma zuciyarka ta ce to ko nawa za a ko miliyan nawa za a ba, wata zuciya ta ce kai miliyan kuma, wani ya ce to ni mene, sai kuma ta kaɗo, a ina gaba ko rubutun nan da nai, to ban san dai mene ba, to ni wa na zalunta, ni wa mene ne, ka dinga sambatu har sai ka je kai kadai. Duniyar ita ga farin ciki ga bakin ciki a lokacin guda. A lokacin da ka je wajen mai girma sai ya taro ka, yana zuwa ya rungumo ka, sai kuma ka fara jin wai ni din, saboda ka san baka kai wannan, baka da alaka da yadda za a baka wannan matsayi. Sai ka je a bismillah mana mu fara, ga shayi, bari gwamna na ƙoƙarin ma miƙo ma da, sai ka fara jin in ba ko baban ka ya kira ka lokacin ba ka ɗauka wannan kira. In wani ya kira ka sai da gwamna zai dan tashi, i wannan kira ka, ina tare da mai girma gwamna. Yanzu kai ma ka zama jan wuya. Eh to shikenan. Sai da aka gama kuma ya ce to ina son komai yanzu duk jihar Kano faɗinta ina kake son gida, a wace unguwa, a wani guri, wannan irin gidan kake so a yi ma, a kwana nawa, a sati nawa, faɗa mu. Rudiya za ka yi wallahi, sai ka yi kuskure wajen ba da amsa. So to ai baka taɓa tunanin haka zai faru ba. Aka ce a'a, ya gama yi, sai aka ce shugaban ƙasa ya ji abin da gwamnan Kano ya ma. Tinubu ya ce kwana biyu tunda muka hau gwamnati ban ganka ba, ina ka tafi ne? Wai mafarki nake ko gaske? Duk sai da aka yi maka wannan, aka ce sai suka ce muna ƙaunar ka. Wani matsayi zaka ji? Zaka yi ta girman kai ne. Lokacin ba kowa zai kira ka a waya ba. Daga nan sai ka ce zo, ya ake sa layi ne, mutane suna damu na, ka gani? To su annan Musa ba su mutanen suke so. Allah ya ce wa Allah, Allah ba mala'ika Jibrilu aka aiko ba, Allah ya gaya wa annan Musa subhanahu wataala, yana ji ya ce wa ana tartuka Musa, ni na zaɓe ka, fastami lima yuha, yi shiru ka saurari abin da za a yi ma wahayi a gaya maka. Abu na farko tauhidi. Innani, ni din da na zaɓe ka, mai maganan nan inji Allah ya ce innani ana Allah. Dan ka san ba abin wasa ba ne. Ni wanda na zaɓe ka ni ne Allah, inji Allah. La ilaha illa ana, ba ni da abun bauta, ba wani abun bauta, ba ni da wani kimi ko tamka ko sa'a. Musa, duk ƙaunar da nake maka fa abu ni bauta mini. Ai kaga da sai a ce to tun yanzu in kai wani mafarkin sai a ce to kai ka hai. Wasu shehunai a ce in kai wani kaza ka hai, in kai kaza ka hai. To ya za'i? Ai lokacin da Allah, wai kan me muke nema ba aljanna ba? To Allah ya baka me garanti, ya ce na farko dai Allah bai magana da kai ma daraja ce. Na biyu ya ce ya zaɓe ka. Na uku ya ce yi shiru ka ji me za a gaya ma, kenan abin da za a gaya ma kai kaɗai. Na uku aka nuna maka girman wanda ya zaɓe ka. Sannan duk da haka bai ce to je kai ta bacci kuma an lamunce ma ba. A'a, fa abudini, bauta mini. Shekaran jiya an je station, an je wata makabarta a nan cikin Kano. Wasu ku in suna nan sun san me ya faru.
Akwai kabarin wani shehu da aka je, wani suna mai addu'a Allah ya gafarta mishi, masu gadin gudu suka ce kai kul kul kul. A kware kuwa in ƙarya ne, akwai wanda su sun mun je da su sun sani, suka ce kai kul kul, ai shi ya gama, sai dai kai ka nema albarkacin sa, ka nema Allah ya ma. Wallahi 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 malam, ba yau wace ba Talata ba yau, to jiya Litinin, shekaran jiya, ce Allah ya gafarta ma shi, Allah ya ce kai kul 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 kul, shi ya gama, kai sai dai ka nema. Eh to kaga wannan lamari alaji, ai kaga al'amarin yana da nauyi, sai manya, a sai manya. Wannan lamari ai lamari ne wannan sai manya manyan jigajigai, ko ba haka? To wannan kaga shi ya janyo ma masifa. To duk wanda ya zo ya ma addu'a ya hana shi, ya ce kul, kaga shi kenan. Ni kam aka je makabarta, abinda addini ya koyar, kai wa mamatan mai addu'a Allah ya musu rahama. To shi an ce an gama, shikenan, sai dai kai ka zo da buƙatar ka. Kaga shirka asalinta. To kaga al'amari duk yadda Allah yake sa Annabi Musa ya ce fa abuduni, ka bauta mini. Me yasa? Kowa sunansa abdu, bawa ne kowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sunan da yafi daraja, da yafi kima a gurin Allah, Abdullahi Abdurrahman. Saboda idafa, a ce ‘ya'yanka Abdullahi, Abdurrahman, Abdulsamad, Abdulahihi, Abdulahad, ya ka gani, Abdulhalim, Abdulhakim, Abdulkarim, duka ka danganta ibadar zuwa gawa Allah, bayi ne na wannan mai sunan subhanahu wata'ala. Kafirai suka ce wata kalma da Allah baya so, mu ma ba ma so a faɗe ta. Da Allah ya fishi a ƙarshe sai da ya nuna mana dukkanin mu bayi ne. Allah ya ce wa qalu takadha rahman, amma wannan sura da muke ciki zamu zo kanta, amma ja mana da ita. Wa qalu takadha rahman walada.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Wa qalu, suka ce ittakaza rahman walada, wai mai rahama ubangiji yana da da. Yi sauri sauri.
لقد جئتم شيئا إدا.
Allah ya ce tabbas sun zo da ƙarya da abin kyama wanda bai ma dace a saurare shi ba.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Allah ya ce takadu samawatu, wannan saman da aka faɗi girmanta da ƙololuwar faɗinta, ta kusa ta ɓare, ta kusa ta kece ta ɓare, watan shaqul ardu, ƙasa ta daddare, wata kirul jibalu, dutse ya faɗo haddan ya dare. Kun san me yasa? An da aulin rahmani walada, dan an ce Allah yana da ɗa subhanahu wataala. Yi sauri ka tsarkake Allah.
أن دعوا للرحمن ولدا.
Mun ji wannan.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Saboda sun kira wa Allah ɗa, shi yasa sama za ta kece da ƙasa da dutse ya riga raga. Wa ma yan bagi lirrahman, ai bai ma dace da ubangiji mai rahama an yadda kiza walada, wai a ce yana ɗa. Ɗa kam ai kana ɗaukar ɗa ne a matsayin ɗebe makewa, Allah ba zai ɗebe makewa. Kana ɗaukar ɗa a matsayin taimakawa, zai taimakawa Allah? To in za a taimaka mai abubuwan da ya halitta lokacin wa taimaka mishi? Kana ɗaukar ɗa ne dan in ka tsufa Allah ya ba tsufa ba bacci. Kai kuma kana so ya taimaka ma, wai mataimakin Allah ba shi da wannan, ba wanda zai taimaka Allah. Allah subhanahu wataala shi kadai ne. Da haka dan haka ake buƙatar ɗa. Kana buƙatar ɗa ne saboda wata boriya da kake buƙata, ko ba komai ka mutu ma addu'a, Allah ya gafarta. Waye zai gafarta ma Allah? To ita gafara kanta halitta ce. Da haka wane ne gafara aka ce Allah ya gafarta, aikin da Allah zai aikin Allah ne. To amma neman da ka ce Allah ya gafarta mishi, kai me kai? Addu'a da kai. Addu'a mece ce? Ibada ce. Aiki kai kai. To yanzu waye zai gafarta? Allah. Sai Allah ya ce
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Kaji ko? Da sama da ƙasa da abin da ke cikin sammai da ƙasai gaba ɗaya sai ya zo wa Ubangiji mai rahama. To kaji dalilin da yasa ake cewa in ka mutu ka koma zuwa ga Allah. Kowa zai koma zuwa ga Allah. Atir rahmani abda, kowa zai je wa Ubangiji mai rahama, da sama da mala'ikun sama da ƙasa da mala'ikun da ke ƙasa da aljanu da mutane da dabbobi da komi.
Ranar zai je wa Allah a matsayin abda, a matsayin abdu bawa. Waye ma'bud? Shine Allah. Me za a yi? Al'ibada. Al'ibada ita ce aiki. Waye mai aikin? Bawa. Wa ake wa aikin? Al-ma'bud. Ma'budun bil haqqi subhanahu wataala, shi kadai. Allah ya ce ilahun fil ardi, ilahun fis sama.
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله.
Allah shine ilahun fis sama, bi ma'ana ma'budu a sama, ma'budun kuma a ƙasa. Ba ana nufin sama da Allah sama da a'a, shine ma'budun a sama, ma'ana ilahun fis sama ai ma'budun fis sama, ilahun fil ardi ai ma'budun fil ardi. Allah kada yake bautawa. To yadda za a yi bautar ibada, ismun jami' li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Ibada suna ne shamili da ya tattaro duk abin da Allah yake so ya yarda, sunansa ibada. Mun ba da misalin sallah. Me za mu ɗauka a matsayin misali na biyu a ibada? Azumi? To, bari mu ɗau azumi. Azumi za a ɗau azumi ba wani na da ulcer, wani na da cin hambarin hayim ne, yana da cin abinci da yawa, amma ya haƙura saboda Ubangiji. Ba a za ka iya shiga banɗaki ba a ganin ka, ka ci ko ka sha, amma baka ci ba, baka sha ba saboda tsoron Allah. Ka kai azumin ba abin da za ka ci, ka kai azumin ba abin da za ka sha, kuma ka haƙura, kuma gobe sai ka yi. Eh? To amma wannan misalin da aka bayar, bari in maimaita misalin da na bayar kwanaki a nan. Azumi ka ne wa Allah ne subhanahu wata'ala, shi zai biya ka. Wani yana da azumin Alhamis da Litinin baya kuɓuce shi in ba da lura ba. Wani yana da azumin ayyamul bid 13, 14, 15 in dai ba da lura ba. Wani yau gobe jibi gashi nan dai shikenan. To sai muka ce kai tunda ana magana ibada, haƙuri ibada ne ko kuma a'a sabon Allah ne? Haƙuri ibada ne ko sabon Allah ne? Ibada ne. Ma'ana dukkanin muna son mu yi wannan me ibadar ta me? Ta haƙuri ko? Yawa. To ga ibada haƙuri, ga ibada azumi sun haɗu guri guda. Ibada nawa kai? Guda biyu. To shikenan. Babu tunani, babu tsammani, sai aka baka naira 200,000. Ba kai tsammanin ta ba. Ka san tafi daɗi. Ta tsammani shine wanda kake tunani a kasuwanci, ko wanda kake tunani a ma albashi. To da an yi albashi ka ji alai sai kuma ranka ya ɓaci. Kai fa kake ta fatan a yi albashi, eh to amma da ka tuno waɗanda suke da haƙƙi a wannan kuɗin, musamman ma waɗanda suke bin ka bashi, ana alert sai kuma test ɗin masu bashi fa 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 yadda ka san gaya musu akai. Sai kuma kiraye kirayen waya gaba ɗaya ma ga waya kana kallo ba wanda ya hana ka, amma ka kasa ɗauka saboda ka kasa ya ma za ka yi. Sai kunci da damuwa. In kai wannan haƙurin ibada kai. Ba bashin nan ka ci ne don sabon Allah ba, dan iyalin ka ci. Ciyar da iyalin lada kake samu. Yanzu 200 ce ta zo maka, baka gayyace ta ba, baka sa rai da ita ba, baka yi tunanin za ta zo ba, ta zo. Shine misalin da muka bayar. Ka samu kuɗinka mai yawa, 200 kam ta ishe ka cefa ne na ɗan lokaci. Daga kai sai matarka ƙwaya ɗaya, amarya ba ta laifi, ga soyayya ga ƙauna, wata 3 aure, kaga ciki wata 2, ciki wata 2 mace ta fara ma wutar da ba ta taɓa ma ba. Da haka in ka auri amarya duk yawa wutar da take maka da sauƙi, in ta samu ciki wata 2, wata 3 sai ka yi haƙuri. Kazanta baka san wace iri bace ba, sai wanda ka aure. Saboda mafi yawa baka sanin matarka wace iri ce ta fuskar kazantar laulayi. Wata ta daina shafa mai, ba za ta yi kitso mai kyau ba, sai dai ta yi kumbushe, ta je kanta aka kumbushe shi kamar mahaukaciya, ita kuma haka gaba ɗaya sai ta daɗe bata yi wanka ba, ta ce ita ba ta yi wanka ba. Kaga kaddara ka kenan kai kuma. Ai kai ne kai ka janyo matsalar. A ɗaya kana zaune lafiya, kai kai mata ciki, kai ka janyo. To ko tun da kai kai ciki, kai za ka yi haƙuri. Wata ta zartar da yawo, tana soya ma kwai, sai ta tofar da yawo, ta tofowa, ta ce ni wallahi wallahi dan ka takura ne wannan ba na son ƙanshin sa. Kana ciki sai ta oh kai ciki, sai ka yi haƙuri kai ma. Da haka tare za ku zauna ƙazantar nan duk lafiya lau, ya amarya lafiya lafiya, kai ka sabe.
Ka tashi kana tunanin ka koma, sai ka kana koma sai ka tadda ta fara amai, ga tiles ga komai a kafet ɗin da aka kawo kai satin albashin watan da ya wuce ka so kafet ɗin ta fara mai amai, ɗakin yana karni, kuma ta kwanta, a'a ba za a wanke. To ni waye zai iya ɗebo min ruwa? Ni zan iya ɗebo ruwa ne? Ka kalma mai ban haushi da bakin ciki. Ya kai ne bawa ba kai ke ciki ba, kai za ka zo ka wanke. So to wannan ibadar ita ya kamata ku kawo mata azumi. Azumi mai sauƙi ce, amma wannan ita ce mai wahala, saboda ba su zo ba. Au to yau, saboda yau ba su zo ba, shi yasa. Saboda haka wannan su ta ɓata abu, ka zo ruwan ci ta ce ita ba za ta sha da madara ba. Kai ƙarshen ai na so madara, ita ba ta sha, sai dai kai ka shanye kayanka ko ƙawaye. In kannanta suka zo su naka ta a ciki, su zuba yadda suke so, kamar koko te kauri, ito kai ka so su ba za ta sha ba, sai kai in ka sha. In ta sha ba madara kuma ganyen sha ya sa ulcer ta tashi, ga yaron ciki ga ulcer, ka zauna kuma a sa mata ruwa a ci sai an sa leda uku. Don haka ranar ko kai wuri dare ko ka zauna kai gadon ta, kai mata ciki da tana zaune lafiya wajen yau. Jin daɗin cikin nan bai kai minti 10 ba. Ba wanda zai taɓa saduwa da mace ya ji daɗi ya wuce minti 10. Ba wai ya wuce, saboda wasu ba sa gane magana. Saduwa da mace ba ana nufin ba cewa ne ba wanda zai sadu da mace ya fi minti 10 ba, ba haka na ce ba. Saduwa da mace daban, jin daɗin saduwa da mace kuma daban. Duk ittifaƙin binciken likitoci da malaman duniya, jin daɗin saduwa shine lokacin da mutum yake fitar da maniyyi, yake release, shine jin daɗin. To wai ayu ne ka zaka minti 10 kana yi? Me za ka yi? Minti 1 ka gama yi, shikenan. To sai kuma wahala ta wata 9. Yanzu ka zama ɗan wahala cikakke mai lasisi. To in ka cire ibada sunanka kenan, amma saboda auren ibada ne shi yasa sai kai haƙuri saboda samun lada. Amma kana zara ibada, aure wahala ce mai zaman kanta wallahi. To amma saboda akwai lada shikenan sai ka hakura. Akwai katange kai daga barin zina, sai ka hakura. Akwai tunanin samun 'ya'ya, sai ka hakura. Akwai yaɗuwar dangantaka, sai ka hakura. Akwai ɗaukewar nauyi ka dawo da shi kanka. Da ƙyar kake samun 1,500, kai ka san haka ne, amma yanzu ka je ka tari aradu da ka je ka fara neman aure. Dukkaninmu mukan iya zama da 5,000, kanwar ka ce ta neman ₦2,000, ka ce kai gaskiya ke me yaki ma da kuɗin ne, sai ka ɓata. To ga dai wanke, ka bata wanke, sai budurwar ka taimaka ta, wallahi ka baby, ka san me, kaza kaza kaza, yanzu 5K ne ki so. Sai kai kana jin kunya saboda oke ta bari ina zuwa baby, ina zuwa, ba matsala an ga. To 4,000 ne ka buga, 1,000 ta ki da ka kira duk inda zaka buga ba 1,000, sai ka yi ƙarya. Yau ka ce a'a 4,000 gara ita ma kuma ba yadda zan yi. So sai ta ce okay, ba yadda zaka yi, bishi ma kawai na kai ka san shauran. A bashi ma kawai ba kawai ba sai ka turo ba, a ba a ni fa da ake ci. To sai ka yi awa ɗaya kana bata haƙuri ko ka tura mata 4,000. Kanwar kala da zaka samu, amma faɗa kai mata ka bata ₦1,000. Ita waccan ta kai awa ɗaya kana da kamata ma dawo hayyacin ta tukuna ta shi 4,000. Kai in banda tunanin ibada a ciki ba wahala ta sami ka. Me za ka yi? Ga wani tare ko ta so benci ɗaya kuke zama zai nemi 2,000, amma wata ƴan ajin ku ce da ta zo ta ɗan fesa turare ta ɗan tsaya ta gita, a kwana biyu Lukmanu ina ka tafi ne? Wallahi shi kenan an janye ka je 4,000 kuma ba yadda za in ya so ka gama tura kuma sai ka zo ka zauna, kai ya shiru ne, me ka girka ne? Ka koma maula. To ibada aure lokacin da ka zo ka yi ta faɗin wahalarta, to ku kuma ina kawai tunanin ka aure ka je dai ka sa ita, eh ka tattaba, to ka je ka tattaba duk ka je ka sha. Wallahi kai ka san irin amiya ta zuma ko dunkulalla ce. To in ka je ka aure, taba macen nan da kake kana jin daɗi kamar ka taɓo gidan zuma ne. A ka bari kai ne ka gama shan za a biyo ba wallahi amma ba ca ne kai aure, ni dai ina gaya ma ne ka tsaya ka saita lamarin, sai ka yi lissafi ne harkar ibada ce tana buƙatar lissafi, ba kawai ake shigar ta. Wallahi ka taro in ka shige ta da ka akwai matsala, amma sai kai lissafi. To tunda muna magana ibada sai ka ce Allah zan yi aure ne dan ibada. A'a, ai yanzu duk ba dan wannan ake. Ai ibadan ma fa an sallame ta auren, an ɗauko wani abu na son zuciya wanda kai ma ka san ƙarya ne, kuma ka rafa ka ara sai rigima. To ana nan matar ka samu 200,000, sai ka ce to wallahi kuɗin nan da samu Zan yi azumi saboda in gode wa Allah, ko kuma dama ka saba yin azumin Litinin Alhamis, ka je ka so kayayyaki, kaji daban, an yi farfesun rago, an samu irin fish pack nan, ka je ka samo shi irin ɗan 18,000 nan guda huɗu, ka so, ka je ka so kaza, ka haɗo duka dai kana azumi. Ka san sabon azumi baya ɓoyewa. Wanda ya saba yin azumi kullum ba lalle ba ne sai ya tara abinci mai yawa, amma wanda yau sabo ne shi azumi, to yanzu zai azumi sai ya tattaro kayan shan. In ka ga kayan shan ruwa da yawa, to sabo ne shi. Wanda ya mai da abin ibada ba ruwansa, kawai ya ma zama jikinsa. To sai ka je ka so kayayyaki kaza, aka gyaggyara ta, aka yi komai, ƙarfe 5, 5:30 ka taso, ƙarfe 6 ka shigo gida, kana zuwa ka ga gidan kaca-kaca, an ci abinci ba tsafta, ba a gyara ba. Sai ka same ta kawai tana ta chatting ko tana ta waya, kai ta knocking. A ƙarshe dai key ɗin hannunka da shi ka buɗe gida ka shiga, ka je ka zauna, ba ta yi ma sanda zuwa ba, ta ɗan kalle ka irin ta ɗan kwanta ɗin tana waya, ta ɗan kalle ka kawai ta yi shiru. In kai magana sai ta maka, "Ina zuwa, ina zuwa." Eh, yaushe? Allah su ki bari, ashe akwai labari kaza kaza. Sai da kai minti 15 sai ta zo, "Ashe ka shigo?" A bai shigo ba. Yanzu kai ne dan wahala, kai take tambaya, "Ka shigo fa? Ashe ka shigo? Ayya, san da zuwa. Ya ka ji na ta waya ko?" Sai ka shiru. Wallahi mata mace, ka san me ya faru? Wallahi wallahi kaga mijinta ne ba shi da lafiya. Wallahi ina 50K ɗin da ka bani, wallahi ita na tura mata, nace ka yi haƙuri ma an ka dawo na san za ka ƙara mata. Wallahi kaga yanzu su Zubaida ma suka bar gurin nan, sai Aisha ma sun zo. Wallahi kaga duk abincin nan, wallahi wai ina wai ga naka naka ne, wai su ba wannan. Wallahi yaran nan sai da suka cinye abincin nan, ka san. Kai dai yanzu ka yi shiru kana tunanin wai me ya same ni ne, gamo na yi ko jifa na akai? Wallahi yaran nan na dinga, wallahi ina kai kai kai, ina ba su ji ba sai da suka cinye. So dan Allah ka yi haƙuri, kaga ko ma Indomie, Indomie yanzu nan minti 5 ya isa, wallahi kaga sai ai ma Indomie lokaci yayi. To yanzu sai ka zo ka ce a'a babu komai, wallahi Zubaida dai sun zo ko. To ni kin ce ki ba su, kin tura wa wancan 50K, to ya aka yi da su? Ina kuɗin ɗan sau? Ya na je makota na an so 5,000 na ba su. Okay, to shikenan ba matsala. Eh, su waɗannan fa amma dai sun ƙoshi ko? To ke fa? Wallahi ni ban samu ma dama na ci, sai dai ka so mun kaza yanzu. Sai ka ce okay, to ba damuwa. Sai ka je unguwar ka so kunu na 150, ka so awara ta 250, sai ka samo sugan ka na naira 100, sai ka zauna ka ci. Ai ibada kai shedan yake so ya ziga ka yanzu ya haɗa ka da matarka, kai kuma so kake ka kunyata shedan. Sai ka gama ci, bayan ka ƙoshi sai ka ce to a 15,000 da kika bayar kin bayar, ba zan bayar miki da ita ba. 5,000 kuma da kika aro, wai ni kan ba neman lada ba ne ba da zumunci, to ke ma ki sa ana ni abincin da aka ce ni kuma na zuba a sai ku zanto kun haɗa ka. To wannan ka zo da sauƙi ke. Amma in full haƙuri da Allah ya ce ni'mal abdu ake so ka zama, sai ka ci babu komai. Kana azumin? Eh, sai ka ce to ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Yanzu dai ga 20,000, to wacce 15 ɗin da na baki, na baki ita, ga ta nan na dawo miki. 5,000 kuma ki mayar da makauta, kaza kuma rage daɗe ko zaki ma alfarma in sha ruwa sai in je a so miki. Ni wallahi yanzu nake so ka so. Okay, to shikenan bari. Sai ka je kana kan hanya sai ka wai ya ce ta ba za ka iya ba. To ai shine auren, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mafi alherin ku wanda ya fi kyautatawa iyalinsa, na fi ku kyautatawa iyali. Za a iya wannan ibadar? A ya kai shiru, za a iya? Za dai a gwada ko? Eh, in an ga za ta bulle sai a iya, iya inda za a iya. Amma wannan ba kowa ne zai iya ba. An ji ta ko? Da haka ibadar da kake ta sallah da shauran tana, amma wannan ibadar fa, ai wani idan ya fara cewa ke tsaya da Allah, tsaya, tsaya da Allah, ke bana sarai na ranar, ba magana baby, ba magana suta, a ba an daɗe da wuce wannan gurin. Saurayi ba wai kana jin ya bata haƙuri, ke ni kike wannan? To billahi allazi la ilaha illa, kowa da matakinsa. Wani ya ce sai ta bar gidan, wani ya ce to kuwa a kuɗin zami ta zamiya, sai wani kowa sai ka gama sai a ce ai kai ka ce ai ma aure.
A cikin kuma aure ibada ne, ka kasa haƙuri, kai ɗan ɓangaren saduwa ne, dama buƙatar ka saduwa. To an zo gurin saduwa an gama, sai gurin haƙuri da saduwa kuma. An yi saduwa ta minti 15, minti 20, sai haƙuri kuma na watanni nawa. Wannan fa ɓangare ɗaya muka ɗauka na me? Na haƙuri. In ka ga dama kai sai ta zo kana taimata, in ka kama faɗa sai ta ce ni wallahi ba na son hayaniya, ma'ana maganganun ka hayaniya ne. Ni wallahi ba na son hayaniya, kai matsalar ka kai ce mutum shawitin da Allah ni bai wa kaci za ka wani, sai ta fara ƙoƙari, eh ke me ki faɗa, me yake faɗa, ni me na faɗa, eh a ni ban ce komai, ni me ce da kai, sai ta ɓangare, sai kai shu, sai ka kira kana ina ne, oke ma haɗe yanzu, kai ka san yarinyar nan ba ta da mutunci aka auro ta, da kai baka san ba ta da mutunci ba sai yanzu. To shi yasa farko sai ka ce aure ibada, ba sai ka je wajen malami ba, sai ka je wajen yaya babba ko wani abokin ku da ya aure, wai wane na san kun fafata soyayya kuma na ga yanzu kai aure, wai yaya yanayin rayuwar aure? To dan bala, tunda ka ce in gaya ma gaskiya, bari a gaya maka auren nan kana ji ba wai ci akai ba za ka yi ba. Allah inda mutane na gansu sai sun kure ka. Kai tana suna su kaki kamar wannan labarin tana ni ma ta so nin tawa ma ta fita ka. Amma da aka zo aka zuba ba ai ni duk ka sa ma jikina ya mutu. Yace eh ai gaskiya kace in gaya ma kuma zan gaya ma. So da haka abin da muke so mun fara magana akan ibada ta aure. To za mu ɗauki bayanin ibada ibada insha Allah. Don haka tafsirin gaba insha Allah za mu ƙara bayani akan ibada. Yanzu ana maganar an ɗan ba da misalin sallah, an ɗan ba da misalin azumi, wanda shi ma da saura, sai an zo kan fitar da zakka, nan shi ba ruwan sai masu kuɗi su kuma nan kuma hankali, eh akwai masu kuɗi? Amma kai ba wa na ga nuna ne kai ya na ga baka fitar da zakka tunda muke zuwa inda alhamdulillah ba wanda ya taba kawo zakkan miliyan 10. To saboda haka sai an zo maganar zakka, ai sai ku kawo duk ɗaliban tafsiri sai a zo yanzu dai miliyan 10 ai yayya gare ko wani cin tsire da Allah ku kawo. Kai tunda sun nuna kai sai ka kawo mana. Saboda haka kila rana ita mu zo mu tada miliyan 10 ana sai a kulle din na ciki su ne masu rabo. Abu layi layi sahu sahu ba wanda zai ci haƙƙin kowa sai na tabbatar ni kuma zan kasa tsare sai na ga an ba kowa haƙƙinsa. To kaga an yi aiki da wannan. To sai an zo aikin haji, nan ma hakurin aikin haji daban. Sannan mu'amalan makauta, wani makaucin kuma aka ɗauko wannan. Sannan kuma mu'amalar iyaye, wasu iyaye iyaye ne amma ba yadda za ka yi da su. Wato yadda iyayen suke sai dai kawai kai haƙuri, ba yadda ka iya, kuma ba da maka faɗi magana. Don ka faɗa baban ka faɗa sai dai kawai ka shi wannan akwai zai ba kawai wallahi wai me kida maka ne, a'a ba ruwanka da Allah, kai dai kawai kai ma addu'a. To ai ba za ka ji ba ne saboda kalmar da nauyi. A zo kan mata, sannan kuma ka fara girma ƴaƴa. Lokacin da kake karatu babanka dan Allah ya saka, bai yi tunanin zaka zama gwamna ko dan majalisa ko sanata ko wani ba. Shi yasa da ake saka sai ka tafi ka sauka dangaru, sai ka tafi gona, gwiwa wannan ka a yage wandan ka kala kayan ka duk sun yi fedin. To kai ƴaƴanka kayan su ba su fedin ba, za ka sa masu masu tsada, kai za ka ɗauke su kai wahalar farko kenan. Kai za ka kai su sai ka ce free nursery. Daga nan banda wahala, kai daga firamare ka fara, su fara daga firamare su je su ta karanta alqur'ani, in suka yi shekarun su a firamare kawai ka sa su to free nursery, biyan kuɗi, su zo nursery 1, nursery 2, su fara firamare, ka kai su ka ɗauko ko ka biya kuɗin kai su a ɗauko su. Ba haka ba ne? Sannan su fara kullun abauta, sannan kuma ka ci za ka ƙara aure da su da ka bautawa da uwarsu ce a kul kuma eh kai sambatin kai oho ba dai za ka yi ba. To shi yasa in ko kace Allah gani na zo yi mun komai, Allah zan yi komai dan kai, to in ka tsaya kai wannan sai Allah ya maka, sai ga Allah ya baka tasarrufin iyalinka lafiya kalau. Da haka lokaci yayi, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.